Kwanakin baya na je gidan Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. Sai nake nuna masu yaron wajena da yake karatu a nan Wudil. Sai na ce ya kamata yara nawa sai irin wannan karatu? Sai ce ai malam kaza kaza. Na ce ai ya kamata malam yayi magana yayi kaza kaza. Ai shi malam dai akan 'ya'yan shi na cikin gida ne, bai cika matsawa ba. Amma yanzu sai wani yaro ya biyo daga waje, dan wani yana neman alfarma a Sheikh Yusuf Sambo daga cikin, sai ya dage ma wannan buƙatar shi ta biya, amma bai cika matsawa ko dagewa ba akan lamarin 'ya'yansa ba. Sai ka lura da wannan ba?
Eh, na lura da wannan. Ai malami na ne, kawaici ne kuma kuskure ne malam nawa yayi. Don yana da kyau ka gina 'ya'yan mutane, ka gina 'ya'yanka, saboda gidanka tare su ma su abu a rinka kallo a ce wannan ai magajin wane ne. Ai kaga gashi yanzu yaran suna ta gadon shi a wajen karantarwa da abubuwa. To kaga kafa mutum a gida, mutum ya raya gida yana da kyau, domin gida ya zanto yana da alheri. Kuma kaga ko Annabi Zakariya ya roki Allah yana gudun kada ya mutu babu magaji wanda zai tada abin da yake bayansa, ya gado ga abin da iyayensa suka yi da kakanninsa. Saboda haka ni ina ganin yana da kyau mutum ya amfanar da 'ya'yansa. Ka ɗauki yaro ka koya masa. Yanzu gidanka kana da lauya, kana da ɗan sanda, kana da soja, kana da ɗan kasuwa, kana da kaza, kana da kaza, kana da mahaddacin Alkur'ani, kana da wanda ya iya turanci, zaka je shi yana turanci inda ka san ba Yahude. To shi ma kaga da ranar Amma idan ka zo kawai ka bar su ka ce dole kasuwa za su yi duka, wani bai da kasuwa, bai da abin nan a cikin kasuwa.
Da ranarsa.
Ka ce dole boko za su yi, wani bai da ci abin nan. Ka ce dole siyasa za su yi, wani bai da nasibi a ciki. Duk inda kaga turawa su suka zo da boko nan, amma waɗannan 'yan ƙwallon da kake kallon su da 'yan kokawa nan da ake kallon su duk duniya ta san su, wallahi da yawa da yawa waɗannan turawa ma ba su yi boko ba. Yanzu kaga akwai wani ɗan ƙwallon ce mai Zinedine Zidane, yana da so ya je Ingila ya yi alƙalancin wasa, ya koyar da wasa, amma rashin jin turanci ya hana shi. Akwai wani babba ana ce mai Ronaldo a ƙasar Brazil. To sai daga baya suke koyan turanci, irin su wannan Messi, wani shugaban masu gajeren wando na duniya. To duk waɗannan ba boko bace a gaban su, saboda shi bature idan ya lakanci ɗansa zai shahara a wuri kaza, to sai ya ɗora shi. Mu a nan abin da za ka gani, sai ga mutum kawai yana tsammanin wai a boko kaɗai ake arziki. A akwai kuskure a nan wurin. Boko ya zama wajibi yanzu a yi ta saboda ita ce hanyar da ake yaƙan mu. Amma akwai buƙatar yaro yana karatun boko, a ɗora shi akan sana'a, a ɗora shi akan kasuwanci, a ɗora shi akan wasu abubuwa waɗanda za su yi ko siyasa ko noma ko kiwo, duk waɗannan a haɗa mishi da su. Amma wanda ya dogara da albashi, wallahi zai tashi ba ma'aikacin gwamnati, zai zanto mahaukacin gwamnati ne. Ka ga mutum sai dai Allah ya kiyaye, sai dai a danna haƙƙin jama'a. Allah ka sa mu gane.
Amin ya Allah.